Mata, malamin mata.
Mata kaɗai nake kulawa, kuma su kaɗai nake baiwa taimako. Aikin da zan yi, baƙin aiki zan yi. Akwai yadda za a samu rago a wajen ku?
Ai ko sa ne malam, sai in bayar.
Yawwa. Wannasu haulaka yalhakuna suhura fa amal rabbika an takuna ila bakan min yawma maudika rahikan masarura. Hajiya.
Na'am.
Za ki batta takwan?
A ina? A nan?
Anan.
A nan?
Eh. Sai takwan. Wa i baka dama ka shigo nan ni da bana ganin maza?
Ita mun shashashan kawai dole. Mata, malamin mata ne kai.
Kai, ku tafi gidansa ku kwana.
Gidan uwa ka za su je ba gidan. Ni za ka firgita?
Ku shiga cikinsa.
Shigo mana.
Malamin mata.
Abokiyar zama ki wadda zaki zauna da ita tare a cikin gidan nan.
Wallahi ba ka isa ba, kai tsararo.
Har me aka yi wata kishiya ballantana kayanta.
Kishiyar me?
Ina ruwanki?
Gaskiya fa akwai matsala.
Wacce irin matsala?
Wato abin da na gani ya bani tsoro.
Me ka gani? Ina mai tabbatar maka sai mun yi duk mai yiwuwa mun dawo da martabanmu ko ta halin kakani.
Ka amince za ka taɓe?
Malam, me zai hana?
To, za a binne jaki. Za ka binne?
Zan binne.
Ni kaina idan ne wannan aikin a jikina ina ji. Jefa mana shi. Da albarkar ruwa, da albarkar gangambu, da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a.
Ka sani cewa mulki da sarauta duk a hannun Allah yake. Kai baka isa ka ba ma kanka ba sai dai Allah ya so ya baka.
Dala daga ta malama. Ba ruwanki da al'amuran siyasa ta kowanne hali zan iya neman mulki.
Za ka iya daina la'asar? Kwarai kuwa.
An gama.
Ba na cika baki, ba na kuri. Ita ce fara?
Ita ce malam.
Malamin mata.
Za ki iya kwana a nan?
To in ce wa iyaye na me?
Ni ban da iyaye. Ku je ku kawo min shadda yadi 10 fara kuma gizina. Ba na magana biyu, magana ɗaya nake.
Ai ita ce wacce yake so ɗin.
Kika ce me?
Kina sane da cewar duk matar auren da ta fita daga cikin gidanta na sunna ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama suna tsine mata albarka har sai ta dawo gidan?
Malamin mata.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi.
Ya so abu. Dab nake da yanzu ƙofar gidanku. Don so na da sai na zo zan surprising ɗinki. Amma me?
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya.
Sannan na ce miki gani.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ba ta nan. Kakkare yana mana hankali.
Ina ƙofar gidan.
Na kashe, ba za ka yi wayar ba. In ɓata lokaci ma in riƙe wayar muƙiyina, me za ta ƙara min? Duk inda kake ina biye da kai don in gaya ma, kuma ba tsoronka nake ji ba. Yawwa, fankan fankan ba ta kilishi.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin.
Kaɗan ma ka gani, sai na zo maka ma da lasifika, sannan za ka gane cewa za ka toshe kunnanka. Kai har ka isa ka ce wai Maryam? Haba. Haba! Ka canja zance.
Ka so na abu? Kullum addu'a nake. Allah ya baka lafiya.
Kai ma Allah i baka lafiya.
Amin, na yadda. Amma dai a yanzu ka fi buƙatar ta.
To.
Domin kai ta kowane ɓangare kana buƙatar addu'a.
To.
Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa.
To.
Kana buƙatar a tare ka da
To, he ka tare ni da addu'ar.
Ai muna yi.
Addu'ar ka me za ta yi mun? Addu'ar ka ba ta yi mun komai ba. Bari in gaya ma.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne kam.
Da kai mun addu'a gara ma makaɗa su yi mun addu'a. Allah, gara mai kalangu ma yi mun addu'a da dai addu'ar ka. Gara a ce mai kalangu ne ko mai garaya ko ƴan buri su tare su yi mun addu'a da dai addu'ar ka.
A ba mamaki, mutumin da ya je zai sai da masallaci. To kuma dan ya ce yana fi son, ai ba sai ka faɗa ba.
To gado haramun ne in na sai da masallaci na gidanku na siyar?
Haka ne. Kaga baka isa dai ka wuce wannan hayaniyar ba.
To. To.
Kuma Maryam ce, tun da haka kake so, bari in maka irin haukan naka.
To kai mun ma.
Sai na ganta.
To dan Allah dan Annabi ka ganta.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ba sai mu gani ba, ƙofar gidanku ne.
Ta yi maka ɗaurin goro.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba. Ai ni ban ki mai kokawa ba, babarsa ta fito su ce ka biye min.
Kan me za ka
Ai hajiya! Hajiya! In rigima ta barke ni da kai, ai za ta fito. In mahaifiyarta ta fito, ai za ta ce lalle wannan sirikin nata kansa ba daɗi.
To ka tabbatar mu abin da na yi maka magana akai har nema addu'a kake. Kai da kanka yanzu ka tabbata, ƙara tabbatar min da cewa kanka ba ɗaya ba.
Kanka ba? Kanka ba?
A'a, to ai kai ka san wanda yake abin da za a kira shi da fagal.
Ga kanan fagal? Garawayis.
Majanun.
Kai ne majanuni! Majanuni! Yawwa. Ai da to in ba majanuni ba, wa yake da ai na sanya waye zai yi dariya irin taka haka kawai ka isa kai na fasa wannan wayar yanzu yanzu nan a nan.
Fasata.
In na fasa me za ka yi?
Bismillah, ya hannunka take, fasata.
Ni fa ba a yi mun gatse.
To ni maka gatsan yau zan nuna maka cewa haukanka na ƙarya ne, fasa.
To bari in fasa ka gani.
Fasata, gata nan. Barna ba ni ta ojuju kalaba kawai.
Kai ne kalaba. Kai ne kalaba, gashi na hana ka sakat.
Za ta zo ta sama. Ta san da za ta same ni inda muke dan kawai dama ka dai san zancen.
Ai na yi maganin ka.
Alhaji, wato abin da ya kani, na san irin zumuncin da muka yi da kai da irin yadda muka taso.
Haka ne, haka ne.
To wato ban so ma dai na zo in same ka ba, amma dole ne ta kama. Yaron nan Usman yana zuwa wajen 'yata. Yau ya zo, gobe, jibi, sai na ɗauka cewa abin da gaske ne.
Eh.
To sai na ga abin nasa ya shiga sakarci da shirme. Saboda haka ne masa magana, yaron nan sai ya dinga min wani irin shirme. Wato da ya ɗauko hannunsa fa inda ka san zai dunguran kai. Da ne masa magana.
Usman?
Kwarai kuwa. To shi ne na ɗauka neman da yake zuwa na yarinya nan da gaske ne. Saboda haka kai kuma ban ji ka ce komai ba. Mun gama da kai kwanaki.
Haka ne.
Mun gaisa.
Sosai.
Amma na ji baka ji ka ce komai ba. To yanzu abin ya wuce ma hankali. Inda duk na wuce wani ɗan kira yake mu. A cikin jama'a sai ka je neman wannan kira.
Usman yake ma ɗan kira?
Ƙwarai da gaske kuwa.
To wannan shine makasudin abin da yasa na zo wajenka. Ya kamata ka ɗau mataki a kansa. In kuma har ba za ka iya ɗaukar mataki ba, to ni wannan abu ne mai sauƙi a wajena, zan iya ɗaukar mataki a kai.
Ai ba ta kai ga wannan ba. Ai ba ta kai ga wannan ba. Ka yi haƙuri. Amma Usman bai kyauta ba. Ni kuma na san matakin da zan ɗauka a kansa. Amma ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri, ka bar maganar nan. Ka bar ta a hannuna, ni zan hana Usman duk wani abu da yake ma wani mataki. Zan hana shi.
Ta baka sani ba Alhaji. Abin fa ya fa wuce ma kaina. Unguwanmu fa ya fa addabi fa kowa fa.
Kai.
Ya fa addabi kowa. Matsayina suke gani suke sassautawa. Tunda su sun san tsakanina da kai. To wannan shine yasa idan dai ka tsaya za ka ɗauki mataki shikenan, amma muddin abin ya ci gaba to zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa.
A'a, Alhaji Ɗanladi, ka bari, ka bar wannan magana. Ai na barin aka ɗau mataki ma ai abin a ka bari, ka bari, ka bari.
Shikenan, ba komai, ba komai.
Eh, insha Allah ni zan ɗau mataki. Na san matakin kuma da zan ɗauka in shawo kan wannan al'amari.
To Allah Ubangiji ya sa Allah baka iko.
Eh, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ba komai, ba komai.
Bari a kawo abinci ko? Tun da gashi an kawo.
A'a, ai abin da ya kare
A da Allah ka, da Allah ka bari.
Haba baby, ka san matsala na kullum na ta maka magana akan waya ka kasa siya min.
Waya mecece waya ne ni ne. Ni ba na ɗaukar wani wa in na yi wa mace abu wai na damu. A'a, ai ni akan mace komai zan iya yi.
Ƙawaye na dariya suke min fa. Haba baby, kamar ni.
Kina bani mamaki. Waya me waya ne a wajena ni? Ai ban ɗauki waya wani abu ba. Kamar yadda zan sha ruwa in yadda robar ruwan, haka na ɗauki in ba da waya.
Duniya za ta yi maka
Bari in gaya miki, ni fa akan mata ba abin da ba zan iya yi ba. Ai duk wayayye wanda ya san ya waye don yawa mace wahala riba ce a gare shi.
Haka ne baby, na yadda da kai.
Ai na sani.
Baby, ni dai ka san matsala ta.
Me?
Shiru na zuba maka ido in ga yanda za ka yi, ni dai ka san matsala na mota nake so, ko ƴar ƙarama ne ko ɗan manual ɗin nan ne, ni ma dai in ɗaya ɗan ɗana.
Kamar kiki hau manual, ai sai dai automatic. Ai factory AC zan sai miki. Ƙwarai kuwa. Kuma sorim alarim kuma tafin glass. To ai girman ki ne.
Gaskiya an faɗa maka ka ji. Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ji. Duniya za
Smart za a baki, ba automatic ba. Mota ko? Kai kuma sai ka fito ka banni, ka zo ka tare a gaban wayannan. Don haka ka sallame su su tafi, ka zo za mu yi magana.
A'a, ku tsina zuwa, kai ku sa baki. Kina ji na? Ki bari mu dan zan yi magana da su ne, shelters za ta siya. In ya so ki koma zan yi zo ko?
Ba wannan zuwan.
Wai me isa kike da matsala ne ke?
Ya kamar yaya nake maka haka? Kai me yasa kake min haka?
Ki yi magana a hankali saboda kin san mutane suna kwance, haba material.
Ki zo ki same mu da shi.
A ke, dakata. Kar ki je rabon ki sha duka ne.
Ana bacci bayan Allah suna bacci a hotel.
Babu inda za ka je baby, kana nan tare da mu.
Ka ba da Ka ba da mu ta zo ta ɗauke ka.
Kin ga?
Babu inda za ka je, kana nan tare da mu.
Kin gane wannan ke bata. Kin ga wannan. Kamar me yasa kike shelter zan aike ta ta siya?
Ba wani batun shantos. Ita ce sauran ai.
To baby, tashi ka bi ta mu gani. Tashi ka bi ta. Obinta za ka yi?
A'a ba ya.
Zauna.
To.
To tashi.
Na'am?
Tashi.
Kina ji na? Kin san me nake so da ke? Ku me ya kamata a dinka bi a hankali. Ni akuyata ta riga ta yi kuka, duk inda na je a yi kuka da ni. Hoton tsumma na dan zuwan dan samu dan nutsuwa, in dan samu fresh, amma a nan din ma sai kun dagulan lissafi da Allah.
Takalmin ma kaza kenan.
Ke me kika ce kina so?
Zama nake so kai. Ka zauna a nan, babu inda za ka je.
To ke kuma me?
Tun da zai na gaya maka ca ne ka taso ka zo mu je mu.
A'a, irin wannan abun wallahi ba zai yi ba.
Ba a tafarkin Allah ba, ba a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba faraya sunnar ma'aiki ba ce wannan taitar ba ɗai. Da akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to da da sauƙi. Amma akan yawon fata zubar ne, duk cikin ku ba wanda na aura. Terere ne fa. Garin irin wannan ku je ku ɗora mun fureja, ku sa mun hawan jini. Shikenan in ta zabgewa, in ta ramewa, wasu ma su ce na ebo abar.
Babu inda za ka je.
To wallahi in dai ku haka ne, in na raba rigimar, wallahi bacci zan yi.
Da dai ya fi.
Ku banni, zan yi gyangyaɗi. Za ta gyaɗi gyaɗi. Za ni gyaɗi gyaɗi.
Kunnen Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji.
In na je gyaɗi gyaɗi kwane. Gyaɗi gyaɗi.
Me kunnen ƙashi.
Baiwa Allah, ya na ga ranki a ɓace?
Wai ni za a yi wa rashin mutunci? Ni za a yi wa rashin mutunci akan wata kucaka aka wulaƙanta ni?
To,
akan wata kucaka.
Rashin mutunci kuma.
Kamar ni?
Za ta bi ma me
Tun ɗazu nake zaman jiran ku fito ku bani waje, ni ma in je in dangwali arzikin
To ai sai ki je. Sai ki je, yana ne yana jiran ki.
Wajibi sai yayi nadama me kunnen ƙashi.
Dakata. Ashe haka kake? Aka ci min mutunci a gabanka, kana kallo baka iya yin komai ba. Yanzu ka zo kana min daɗin baki. Ashe duk soyayyen da kake nuna min na ƙarya ne.
Haba material. Abinda nake da buƙata da ke material, kakki dakata tata. Ita ce ta kirawo ki ko ni ne na kira ki? Ina ruwanki da ita?
Yi min shiru. Bashi take maka magana soyayya take ce ku tashi ku tafi. Tafi ni da me? Dama iyayenmu sun faɗa. Bariki ba komai ba ne, yanzu ma na fara gani tun ban kai ko ina ba. Daga gurinka ko ya zama min karatu bariki. Ai ni yanzu na tuba. Na tuba ga Allah. Zan yanzu gida ma zan koma in je in yi aure.
Kamar yaya?
Aure!
Ke da Allah saurara. Me kika ci a bariki? Me kika samu a bariki? Ai baki ci ribar bariki ba. Bari in gaya miki cin ribar bariki. Idan mutum i bariki i bariki bariki ta yi bariki aka gama yawon duniya. Daga ƙarshe mutum a ce ya koma tallan goro, tallan sigari. Daga nan kuma a ce mutum ya zama ya ɗaiɗaice yaro ƙarami. Idan lama mari izagi iyayenka shine ribar bariki. Bari in gaya miki, daga ƙarshe a ce mutum ya taho mota ta kaɗe shi, ko kuma in mota bata kaɗe ka ba a ce iya rayuwar da ka gani da ranka amma mai ba lafiya baki ya haka ana ina wuni lafiya a ƙalau.
Bariki na je na zama min izina.
To yanzu me zaki in baki bariki ba?
Gida zan tafi. Aure zan je in yi. Ni ma raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode. A gaida gida, umma ta gaida Asha.
Ya za ki tafi ni da na tsaya ko 'yan material ɗin a sai min ni ma?
Ke kwantar da hankalinki.
To.
Ita wannan da kike ganinta har yanzu bata san duniya ba.
Na ga alama.
Bata san me duniya take ciki ba.
To.
Ki bi shanuwa yarinya.
Hey, haka nake so.
Idan kin bi kare ba abin da zaki ci sai haushi. Bari in gaya miki.
Gaskiya ne.
Ai bari wannan duk wannan maganganun da ake yi tsoro ta jira zana ta yi.
Wai ta daina bariki.
Ke, bari in gaya miki da kike gani na nan yawon duniya ba yawon da ban yi ba.
Mu ko yanzu muka soma.
Sai da na tafi Alaba Rago.
Ɗaya.
Na je mai mujiya.
Biyu.
Na shiga Tafa.
Uku.
Gidan ɗan ƙwairo.
Kai.
Ni ne har gidan Aluka can wajen Zandar. Kin ganna nan a Marin Beach?
An yi yawo.
Ke a Marin Beach lokacin da ina a Marin Beach da kika ji ana zaman Marin Beach. Mu ne muka kafa Marin Beach.
Allahu akbar. To yanzu baby ka san me? Material. Material.
Ba kakki damu materials. Wannan ba wani abu ba ne. Yadda kika yi wannan daurin dan kwalin ture ka gatsiya. Da Allah rabu da su. Kin sai yanzu mai
Bariki yanzu aka fara yanzu ya.
A kin ci abinci?
Gaskiya ban ci abinci ba yanzu wata mota ta sauke ni in bata yi nisa ba in koma.
kike so ki Me za ki ci?
Baby kaza nake so.
Kazan wace iri? Kin san akwai gashin ƙarfe, akwai gashin inji.
Gashin ƙarfe.
Gashin ƙarfe. Za ki ci gashin ƙarfe. Zo mu Zo mu ci.
Baby zan ci gashin.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji.
Lamba ta yabawa aka bar mana ƙarshen zance.
Alhikima.
Alhikima ta zo, nasarar mu ake ta kwatance.
Alhikima.
Ba yaban kai ne ba, ɓangaren haraka ta itace.
Alhikima.
Mu ne jigonta ta tabbata Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Lallai a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yasa za ku ji mu yau kuma ku ji mu gobe ma da izinin Allah.
Ina masu fama da lalurorin da suke hana musu haihuwa? To wannan cibiya ta Alhikima mun kirkiro magani na musamman akan matsalolin sanyi da matsalolin istimna'i. Wannan larurori ne guda biyu wanda suna kashe ƙwayoyin halitta, namiji ne ko kuma mace ne wanda kake fama da larura ta rashin haihuwa ko kuma larura ta wajen saduwa da iyali, ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji. Muna da magani mai kyau na ruwa mai sauƙin amfani ko kuma sauƙin sha, wanda lokacin da kake amfani da shi zaka ɗauka ma lemo kake sha, amma magani ne wanda zai ma waraka cikin sauƙi da kuma yardar Ubangiji. Alhikima tana alfahari da al'ummar duniya, kuma muna aika maganinmu a faɗin duniya baki ɗaya. Ana samun mu ne kawai a lambar wayanmu ko kuma inda ofishoshinmu suke. Ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya akan manufofinmu na alkhairi. Muna godiya.
Muna ƙoƙarin cika alƙawari da duk mutumin da ya ƙulla alaƙa da mu. Muna godiya a gare ku, al'umma duniya gaba ɗaya.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Zainab, ina za ki je? Shikenan, tunda haka kika zaba, kullum ki yi kwalliya ki ɗau jaka ki fita? Har ki sa mahaifinki yana fushi da ni? Oh, ina miki magana ma ki yin banza da ni, Zainab? Ki shiga taitayinki. Ni kike jawo wa zagi. Yanzu mahaifinki fushi yake yi da ni. Me yasa kike haka ne? Kullum ki ɗauki jaka ki yi kwalliya ki fita, abinda kika iya kenan? Ki dinga sa ana zagi na? Saboda me? Oh. Shikenan, tunda abin da kika zaba wa kanki. Allah ma ya gani na yi ƙoƙari na. Tunda kan gari su ɗauka ba saboda ba ni na haife ki ba, bana miki magana. In an miki magana ki share mutum, babanki ya gan laifina, yan gari su zage ni, jin da kika kallo na, ko irin kallo na mutunci da na daraja ba babu a wajen ki, Zainab. In an yi magana ki kalla mutum kamar mutum banza, kamar mutum bai sa abin da yake yi ba. Abin da nake faɗa kenan baya shiga ko kulanki. Yarinyar nan kullum ki dinga ja min zagi da bata rai saboda ba ni na haife ki ba. Me yasa kike yi haka? Yanzu banza kika yi da ni, kika tashi kika tafi abinki. Dama abin da kika saba kenan. Daga ki yi kwalliya ki ɗauki abin nan jaka sai ki tafi. Allah Ubangiji ya shirye ki, ba abin da zan ce sai dai addu'a. Haba! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kai!
Ina ji.
Gani dai na zo batun maganan kuɗin nan ne da ne maka.
To.
Ka san ƙawata za ta yi aure, to ina so in yi anko, duk wanda ka bani ya ƙare.
Kai, materials. Kai, ku dai materials kullum magana ku anko biki a baku a baku. To ba matsala materials. Ai ba mutunci ba daraja a ce kin zo nan biki tafi da komai ba. Ai ni da kunya. Ai ba mutunci zuwa maka da kare.
Allah.
Ai baki da matsala. Mu je mu ga me ya kamata a yi miki.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji.
Abin da nake da buƙata da kai a nan shine, kaga wannan? Wannan da kake gani da fushinta gara gobararen sallah.
Ka ƙi ji.
Abin da nake da buƙata da kai shine zan ma lodi na kaya, zaka je ka kai mata.
To Alhaji.
Kar ka bari ta samu matsala.
To Alhaji, ai duk abin da ka ce ai za a yi, Alhaji.
Ka je ka raka ta har titi inda za ta hau mota. Ta je lafiya, ciki lafiya, baka lafiya.
An gama, Alhaji.
In ta samu matsala za ka samu matsala.
Insha Allah haka ma.
Idan ka bari ranta ya ɓaci, ranka zai ɓaci.
Insha Allah haka.
Idan ta fushi zan yi fushi da kai.
Hakan ma ba za ta faru ba, Alhaji.
Yawwa.
Ba Alhaji, ina zan yi haka.
To.
Na gode sosai, na gode baby na. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ina zuwa.
An gama, Alhaji.
Kunnen ƙashi. Ba na san zama da shi ma. Kunnen ƙashi. Allah sa ya gane shi ma. Mai kunnen ƙashi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Za ta bi ma. Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta koya.
Wannan riƙe a hannunka. Ina zuwa.
Ba komi.
Kunnen ƙashi.
Ai Alhaji na ji da ke wallahi.
Saboda
Mai kunnen ƙashi.
Wannan abin da yasa kika ga na yi miki haka materials. Mun riga mun ɗebi kuɗi ne an kai banki. Kuma ba dama kuma ba daɗi a ce kin zo ba wani abu. Wannan kayan da kike gani, ki shiga cikin unguwa ku lungu da saƙo inda kika san akwai wani biki ko hidimar suna ko inda kika san zaki je a sai da su, ki karyar da su. Yauwa, ni in dai buƙatar ki zaki biya, rai ba a bakin komai yake a wajena ba. In sun kare kuma kina da buƙatar wasu abubuwa kuma sai I call him back. Eh, sai ku Ku je, ku je, ku je.
Allah baby, na ji daɗi. Na gode baby.
Maza yawa.
Bye.
Yawa, na gode.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa
To in ban bauta wa mace ba, wa zan bauta? Komai na wani mata ne, daga ina kake mata, ina zani mata, ya sunana na mata na mata, in ban bauta wa mace ba, maza zan bauta? Aha, saboda Allah.
Kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta bi ma. Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta koya.
Kun ga rayuwa kenan. Lokacin da maza suka juya mun baya, sai na yi haƙuri.
Ya faɗi babu girma.
Saboda bani da shi. A zai a zauna ana ta tsugungumi a kaina baya damuna. Na san Jos Raha ai komai mai wucewa ne.
Mai wucewa ne.
Sai na auna kuma sai na ga suwaye suka riƙe min alkawari na, suka nuna min ƙauna saboda me mata ne. Material ne. Sai yasa na ce to wannan lokacin ya kamata tunda an samu daula kuma ku ɗanɗana roman demokuraɗiyya ɗin daular da na samu. Saboda shi har kullum gentleman yana tare da material.
Material.
Kuma mun san komai na Allah ne, kuma ɗaukaka ta Allah ce, arziki na Allah ne. A gabanmu ba abin da ba a yi ba, mun ga wanda suka samu ɗaukaka, saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Komai yana da time ɗinsa. Time is going kuma time is time is going kuma time is coming.
Exactly.
Saboda haka baya damuna wa'annan abubuwan, sai kallo. Akwai kuma wanda aka yi masu kuɗi ne yanzu sun shuɗe, saboda mai Allah shine dawwamamme. Exactly. Saboda haka a gabanmu a garin nan akwai wanda suka tafi gida neman magani saboda zama ya gagara. To yanzu kuma yau Allah ya kai mu da muka yi haƙuri, yau ga gentleman ya zauna da ƙafarsa da jikinsa.
Tare da material.
Yes. Kuma ya materials. Thank you, materials. To Jos kan cika ku da surutu ya kamata, shi yasa na shirya muku wannan ya ƙwarya ƙwaryar dina tukuna ma ba ku ga komai ba. Amma abin da nake da buƙata, ina son a riƙe alkawari, ina son a riƙe zumunci. Har kullum shi gentleman abin da yasa ake complain ɗina, me yasa? Saboda ban iya ƙarya ba, kuma ban iya munafurci ba. Shine laifina. Exactly.
Amma kuma sai na ce Jos mata ne, I know. Wata ran sai labari. Eh, yawwa, material.
Gentlemen.
Materials.
Gentlemen.
You are materials.
You are gentlemen.
You are materials.
You are gentlemen.
Saboda haka kan na cika ku da surutu, ya kamata sai ku yi reservation, sai kuma sai ku yi presenting ɗin kanku ko? Yes. Ah, okay. Ah, no. Ai akwai dalili da yasa, saboda na ga kamar kuna ɗan jin kunya. Eh, ko mu bari sai gobe a ci. A bari tomorrow is one.
No.
Ah, ma ka kake. I so ki bar station. Saboda na san material ai su ba sa presentation ɗin wannan ko? Amma fa ni gaskiya.
Baby, ka ci a hankali.
Ina yanka a hankali.
Kuɗinka. Ka tara ci kuɗinka.
Material, bismillah. Ko ta ɗauɗaɗe. Ko in ka aka a ja a materials.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ji.
Ai kun san me ya faru?
Me kunnen ƙashi.
Wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ji.
Saboda
Kazan nan ta yi daɗi. Ta yi daɗi. Gaskiya ta sa ƙara haɗa mana irin wannan ne, baby.
Ai kun gane?
Baby, ka san mun zo kasuwan nan leshi za ka ba.
Ba ki da matsala.
Material nake so.
Ai ke ce material ɗin.
Mai ni dai baby nake so.
My gentleman.
Ai kin same ne.
Baby, waya nake
I love you.
Ai wanda bai ajiye ba. Kun san me?
Yes.
Ya shiga uku.
Yana ruwa.
Gaskiya sosai.
Shi nake son ka, baby.
Baby, ni kullum za ka riƙa kai shopping kana haɗa min irin wannan. Ai normal ne.
Idan ba za ki ji maganar babanku ba. Kuma
Baby, ina yin ka.
A in kana nan kowace magana ba ta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin
A inda na sai da masallaci za a ci daɗi.
Sosai ma. Ai kana ci da masallaci ka kai sadaki.
You are gentleman.
Ke gade?
Na fi son shi.
Auren da ya gudu ake yi. Sai ka duba wanda ta dace.
Daga ni an kulle ƙofa.
Exactly.
Ni na fi kowa lafiya.
Uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin magana.
Mustapha, ba ka rabuwa da halinka. Wato kawai sai na ji an ce ka yi zo.
Eh?
Eh?
To ai Daddy, ina zuwa sai aka ce bacci kake, sai na ce gaskiya ba za a tace ka ba. So kuma lokacin da ka farka ka shirya kai komai, ni kuma lokacin ina cikin ina shawa. Ka taho na ce kawai zan zo.
Sai har na fito ko?
Eh, zan zo, na ce zan zo office gaba ɗaya ai.
To gashi ka biyo ni. Ai na ji daɗi da na ji an ce ka zo.
Ah, wallahi Daddy, I really miss you.
To wai ai kwanan baya na ji labarin za a baka wani award. Amma wai can ma suna cuwa-cuwa ne?
A a a a a. Daddy, ai ko ina yanzu a duniya akwai wannan kalmar corruption. Za fa a bani best graduating student, amma wai ka duba saboda wani point ɗaya. Point ɗaya ake ta haɗa baki da wani student da wani lecturer mu wai kar a bani. Amma
Kai ma abba da ai kaso hakan ne. Amma wani irin point ɗaya ga mu?
a'a, ƙyale su ne ma, ai ya zassana ne ta ja musu irin wanda ka koya min.
Ai mu ne point ɗayan ka.
Na ba sai na ji kawai da safe an kira ni an ce da ni award ina fa in an jima za a bani.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, tunda dai an gama lafiya.
Ah, alhamdulillah.
Eh, to tunda kuma gashi ka zo lafiya, akwai shirye-shirye da na yi maka a gidana na sama. Yawwa, to shi na ce za ka koma can ka zauna.
Wai Daddy, nan gidan ka ban mun?
Shi na bar maka.
Daddy, kana so na da yawa. Kana so na da yawa wallahi. Yanzu ka haƙura da wannan gidan ni ka ban mun?
Na bar ma saboda magana aure ku sai ka ga dama. In kana so ka zo ka yi auren ka, in ba ka so lokaci ne za ka zo da kanka ka ce kana so. Amma dai yanzu ni na fi so ka mai da hankali wajen business.
Ko?
Haka.
Ah, gaskiya Daddy kana ji da ni.
Ah, to in ban ji da kai ba da wa zan ji?
Daddy, thank you very much wallahi. Kuma I really appreciate irin yadda kake treating ina a matsayin ɗa.
So, wa zan treating fiye da kai?
Babu. Babu.
Kai ne ni.
Ni ne kai.
Malamin mata, malamin mata.
Mata kaɗai nake kulawa, kuma su kaɗai nake baiwa taimako. Aikin da zan yi, baƙin aiki zan yi. Akwai yadda za a samu rago a wajen ku?
Ai ko sa ne malam, sai in bayar.
Yawwa. Wannasu haulaka yalhakuna suhura fa amal li rabbika an takuna ila bakan min yawma maudika rahikan masarura. Hajiya.
Na'am.
Za ki batta ta kwan?
A ina? A nan?
Anan.
A nan?
Eh. Sai ta kwan. Wa i baka dama ka shigo nan ni da bana ganin maza?
Ita mun shashashan kawai don Allah. Mata, malamin mata ne kai.
Kai, ku tafi gidansa ku kwana.
Gidan uwa ka za su je ba gida. Ni za ka firgita?
Ku shiga cikinsa.
Shigo mana.
Malamin mata.
Abokiyar zama ki wadda zaki zauna da ita tare a cikin gidan nan.
Wallahi ba ka isa ba, kai tsararo.
Har me aka yi wata kishiya ballantana kayanta?
Kishiyar me?
Ina ruwanki?
Gaskiya fa akwai matsala.
Wacce irin matsala?
Wato abin da na gani ya bani tsoro.
Me ka gani? Ina mai tabbatar maka sai mun yi duk mai yiwuwa mun dawo da martabanmu ko ta halin kakani.
Ka amince za ka taɓe?
Malam, me zai hana?
To, za a binne jaki. Za ka binne?
Zan binne.
Ni kaina idan ne wannan aikin a jikina ina ji. Jefa mana shi. Da albarkar ruwa, da albarkar gangambu, da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a.
Ka sani cewa mulki da sarauta duk a hannun Allah yake. Kai baka isa ka ba ma kanka ba sai dai Allah ya so ya baka.
Dala daga ta malama. Ba ruwanki da al'amuran siyasa, ta kowanne hali zan iya neman mulki.
Za ka iya daina la'asar? Kwarai kuwa.
An gama.
Ba na cika baki, ba na kuri. Ita ce fara?
Ita ce malam.
Malamin mata.
Za ki iya kwana a nan?
To in ce wa iyaye na me?
Ni ban da iyaye. Ku je ku kawo min shadda yadi 10 fara kuma gizina. Ba na magana biyu, magana ɗaya nake.
Ai ita ce wacce yake so ɗin.
Kika ce me?
Kina sane da cewar duk matar auren da ta fita daga cikin gidanta na sunna ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama suna tsine mata albarka har sai ta dawo gidan?
Malamin mata.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai